لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا. يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اكتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a wannan tasha tamu ta Wisal Hausa, muna maku barka da kasantuwa da mu a cikin wannan lokaci, a daidai wannan lokaci a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukaki da ya ba mu ikon jajircewa da zage damtse da yin aikata ayyuka masu yawa masu girma wanda za su zamanto sun katange tsakaninmu da shiga wutan jahannama. Allah muke roƙo da ya sanya wannan lokaci da muke ciki, ya sanya shi aikin da za mu aikata su zamanto aiki ne da za su shiga mizanin ladanmu na alkhairi ranar alkiyama. Idan ba ku manta ba, muna cikin shiri ne wanda muka sa mashi taken Madubin Rayuwa. Shiri ne kamar yadda ya gabata a jiya na gabatar da cewa shiri ne da za mu riƙa ɗauko rayuwa ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu ɗauki abubuwan da za mu sanya su a gaba su zamanto sun haskaka mana, sun zama madubin rayuwarmu a cikin rayuwarmu ta yau da kullum, a cikin rayuwarmu na zamantakewa. A yau shirin namu yana da maudu'i ne mai matuƙar mahimmanci, mai girma. Maudu'i ne da yake da alaƙa ta kai tsaye da taken wannan shiri, Madubin Rayuwa. Maudu'i ne kuma da yake da alaƙa mai ƙarfi da tauhidi, wato kaɗaita Allah Maɗaukaki. Maudu'in shine, shin menene alaƙar Allah Maɗaukaki da annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake shine Allah Maɗaukaki ya ba mu umarni da mu koyi da shi a dukkanin rayuwarmu? Idan kuka duba za ku ga yau bakon namu a cikin wannan shiri shine Malam Sheikh Ahmad Atiq Awwal. Malam, da ni da masu kallo da saurare muna maka barka da kasantuwa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abubakar, ina maka barka da kuma masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci.
Na'am, kamar yadda na gabatar a ɗazu cewa shirin namu, ko in ce maudu'in namu na yau shine alaƙar Allah Maɗaukaki da alaƙar Allah Maɗaukaki da annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina ga kai tsaye kawai malam zan baka dama kaɗan mana shimfiɗa ƙwarya-ƙwarya dangane da wannan maudu'i, shin me alaƙan shi da asalin taken wannan shiri namu, da kuma dai shimfiɗa da muke so kai mana akan wannan maudu'i.
Na'am, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi waqtafa atharahu ila yawmiddin.
Bayan haka, ina ma masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya raya mu har muka kawo wannan lokaci mai tarin albarka a cikin wata mai tarin albarka na Ramadan. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu a cikin wannan wata mai albarka, kuma ya sada mu da abin da ya kimsa a cikin wannan wata na alkhairai da rahama da kuma ainihin wato sakamako gwaggwaba da ya tanadi ga bayan shi a wannan wata mai albarka.
Na'am.
Amma Abubakar, kamar yadda ka gabatar, maudu'in wannan shiri shine alaƙar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine annabin da Allah subhanahu ta'ala ya aiko mana a wannan al'umma domin ya zama ɗan saƙon shi zuwa gare mu.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
To menene wannan alaƙar da take tsakanin shi da Allah subhanahu wata'ala?
Na'am.
A kai tsaye za mu ce alaƙar da take tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Ubangiji subhanahu wata'ala alaƙa ce ta bawa da kuma mahaliccinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Domin kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wata'ala shine mahaliccin dukkanin 'yan adam baki ɗaya.
Na'am.
Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗaya ne daga cikin waɗannan 'ya'yan adam ɗin. Don haka, kamar yadda alaƙar sauran 'ya'yan adam take da Allah subhanahu wata'ala ta fuskar alaƙar mahalicci da bawa, to shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka wannan alaƙar take tsakanin shi da Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda za mu zo mu ji bayani a fayyace akan wannan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan baya ga haka, bambancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran mutane shine Allah subhanahu wata'ala shi ya zaɓe shi daga cikin sauran mutane, ya sanya shi a matsayi na manzo, a matsayin ɗan saƙo zuwa ga wannan al'umma tashi, domin ya zama mai isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala zuwa ga bayan shi, kamar yadda ya zaɓi sauran annabawa ya aika su zuwa ga al'ummun da suka gabata.
Na'am. Na'am.
To amma kuma Allah subhanahu wata'ala cikin falalarsa, cikin rahamarsa, sai ya sanya shi wannan annabi namu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zama shine mafificin annabawa gabaki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Tun daga Annabi Adam alaihi salam, wanda shine uban talikai gaba ɗaya, har zuwa kan Annabi Isa alaihi salam, wanda shine annabin da ya zo kafin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Gaba ɗaya waɗannan annabawan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine shugabansu, kuma shine jagoransu, kuma shine mafi falala a cikinsu. Kuma wannan yana daga cikin babbar rahama da Allah subhanahu wataala ya ma wannan al'umma tamu, ta aiko shi wannan annabi wanda shine ya zama mafificin annabawa gaba ɗaya, ya aiko shi zuwa ga yawa, zaɓi kan zaɓi kenan.
Na'am. Na'am. Zaɓi kan zaɓi.
Sannan kuma ya fifita wannan al'umma tashi akan sauran al'ummu, suka zama su ne mafifitan al'ummu gabaki ɗaya. Sannan baya ga wannan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya sanya shi shine cikamakon annabawa, domin babu wani annabi da Allah subhanahu wata'ala ya aiko a bayan shi. Daga kan shi Allah subhanahu wata'ala, yawwa, ko a ce nan gaba daga kan shi Allah subhanahu wata'ala ya rufe ƙofar aiko wani annabi.
Ko a ce nan gaba zai aiko. Eh, duk babu an. Na'am.
Don haka wannan a taƙaice kenan za mu iya cewa alaƙar manzon Allah sallallahu asali alaƙa ce ta bawa da kuma mahaliccin shi.
Ta Mahalicci da abin halitta kenan.
Yawwa, mahalicci da abin halittan shi.
Na'am.
Na'am.
To, kai tsaye za mu ce tunda an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah Maɗaukaki, sai muna da buƙatar mu ji shin meye ma'anar ibada tukun? Meye ma'anar ibada? Menene hikima ma na aiko annaba kai? Menene hikima ma na ainihin abin da ya sa Allah ya halicci bayi?
Na'am. To kamar yadda ka ce, Malam Abubakar, yana da kyau mu san me ma'anin ibada, tunda ibada daga jin wannan kalmar, duk da yanzu an hausantar da ita.
Eh, ta zama kawai kaman
Yawwa, to amma asalinta kalma ce ta Larabci.
Larabci. Na'am.
Yawwa, balarabiyar kalma ce a asalin gininta, saboda kalma ce da aka gina ta daga kalman har daga harafi guda uku, daga ainun da ba'un da dalun, shine asalin abin nan, wato tushen kalmar kenan.
Na'am. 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 Tushen kalman ko a ce shi ɗin dai.
Yawwa, kamar abin da suke ce mai ishtiqaq kenan ko a Larabce.
Na'am. Eh.
Yawwa, daga waɗannan harufan guda uku aka tsotso ita wannan kalmar. Don haka abin da zai ya kamata shine sai mu koma wurin su masu yaren Larabawa kenan, mu ji me suke nufi da kalmar a yaren su.
Na'am. Da ibada. Eh.
Yawwa, to a Larabci idan aka ce kalmar ibada, kamar yadda na faɗa, ta samo asali daga waɗannan harufa guda uku, kamar yadda ɗaya daga cikin malaman Larabci ya yi bayani a cikin littafin shi, Ibnu Faris kenan, a cikin wani littafi na shi Mu'jam Maqayisul Lugha, wanda mu'jami ne da yake kula da wato asalin tushen kalmomi.
Na'am. Eh.
Daga cikin bayanin da ya yi, ya bayyana cewa wannan kalma kalma ce da take ishara zuwa ga wani asali wanda yake kewaye akan wato allin wa dhul, ma'ana sauƙi za a ce ko taushi da kuma ƙasƙanci ko?
To. Ghayatu dhullu. Na'am.
Yawa, shine ma'anan allin wa dhul.
Na'am.
Yawa, to shi yasa a larabce akan ce hadha tariqun mu'abbad, ma'ana muzallal, ma'ana sai a ce wannan hanya ce wadda take da aka abbada ta, aka sauƙaƙe ta, aka gyara ta, ta zama ana iya bi a tafiya a kanta.
Mai sauƙin bi ko mai akwai inuwa. Eh.
Sai su ce hadha tariqun mu'abbad, ma'ana hanya ce da aka zallala ta, aka sauƙaƙa ta ta yadda mutane za su iya hawa kanta su yi tafiya.
Mu'abbad. Na'am. To.
To me alaƙan wannan ma'anar ta larabci da kuma ma'anan kalman ibada a shar'ance?
A shar'ance. Na'am.
Yau tun da asali zaka ga duk kalma da aka kawo ta a larabci ake amfani da ita kuma a addinance, zaka samu akwai alaƙa tsakanin ma'ananta a larabci da kuma ma'ananta a shari'a.
Ma'ananta a shari'a. Na'am.
To kusan a shar'ancen ma zaka iya cewa ma'anan ita wannan kalma tana kai kawo ne tsakanin wannan ma'anan guda biyu da muka kawo yau, wani larabci, domin kamar yadda malamai suke ta'arifin ibada suna cewa ismun jami' li kulli ma yuhibbu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal a'mali al-zahirati wal batina, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya arrafa ma'anan ibada a cikin da yawa daga cikin littattafan shi, musamman daga ciki akwai littafin shi Al'ubudiyya, wanda littafi ne da ya wallafa shi musamman ya bayani akan wannan matsayi yau na ibada, ya samu shi suna Al'ubudiyya.
Na larabci. Wa yardahu. Na'am. Wannan maudu'in. Na'am.
Don haka in aka ce ibada a shar'ance, suna ne da ya tattara duk wani abu da Allah subhanahu wata'ala yake son shi kuma ya yarda da shi na daga ayyuka waɗanda ake aikata su da gabbai kenan, ko kuma abin da ya shafi maganganu wanda ake furta su da harshe.
Na'am. Na'am. Eh.
Ayyukan nan sawa'un na zahiri ne ko na batini ne.
Na'am.
Idan muka ce ayyukan zahiri, kaga kai tsaye kamar irin ayyuka da ake iya ganin su kenan, kamar irin sallah, azumi, zakka, taimako da sauransu.
Na'am.
Waɗannan duka ayyuka ne na zahiri.
Na zahiri.
Akwai kuma ayyuka na batini, kamar irin ayyukan da ake kiransu a'malul qulub kenan, ayyuka na zuciya, kamar abin da ya shafi tawakkali, ikhlasi, yawa, kamar abin da ya shafi alkhashiya, jin tsoron Allah kenan, al'inaba, yawa, da sauransu.
Eh. Na'am. Abin da ya shafi niyya. Ƙwarai. Na'am. Na'am.
Waɗannan ayyuka ne na zuciya.
Na zuciya.
Kaga ayyuka ne da suke a ɓoye, ba a iya ganin su a fili, sai dai a ga tasirin su.
Na'am. Ƙwarai.
Yawa, to duk abin da ya shiga waɗannan abubuwan guda biyu da muka ambata, ayyuka na zahiri da na baɗini, to ana kiran shi ibada.
Na'am. Na'am.
Amma malamai suna cewa aiki bai zama ibada sai ya ƙunshi wasu rukunai guda biyu.
Na'am. Na'am.
Shine ya zama mutum a zuciyar shi yana son wanda yake bauta mawa ɗin, so wanda yake ya kai matuƙa, ghayatul hubb kenan.
Na'am. Eh.
Ba wai ya zama yana bauta mai ba ne bauta ta tirsasawa ta dole, a zuciyar shi yana jin haushi, yana baƙin ciki, amma dai yana yi.
Na dole an tilasta shi ne. Eh. Wanda duk sanda ya samu dama zai daina.
Yawa, duk sanda ya samu dama zai daina. Wannan ba za a kira shi bauta ba.
Na'am. Na'am.
Bauta ta haƙiƙa ta shari'a muke nufi.
Na'am.
Yawa, dole ya zama a cikin zuciyar shi yana yin wannan aikin na ibada da so da ƙauna.
Da so ne. Eh.
Yawa, sannan abu na biyu ya zama kuma akwai ƙasƙantar da kai ga wanda yake bauta mawa ɗin.
Na'am.
Saboda haka bautar Allah subhanahu ta'ala, ko in ce bautar da ake ga Allah subhanahu ta'ala, ba ta zama bauta sai ta ƙunshi waɗannan manyan abubuwa guda biyu. Ya zama mutum yana yin wannan ibadar ne, yana yin wannan bautan ne da so a cikin zuciyar shi, son Allah subhanahu ta'ala, son kusantuwa zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, sannan kuma da ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, domin Allah ta'ala shine mahalicci wanda ya cancanci a ƙasƙantar da kai zuwa gare shi, domin dukkan halitta gabaki ɗaya masu suna cikin talauci da buƙatuwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Na'am.
Shi yasa yana daga cikin sunayen shi as-samad, alladhi tasmudu ilaihi al-khala'iqu bi hawaijiha, wanda dukkan halittu suke koma zuwa gare shi a wurin buƙatunsu.
Na'am.
A waɗannan rukunai guda biyu malamai sun maida sun ba da muhimmanci a kansu sosai, saboda
To shin malam, ibada nan a ma'ana tunda kana ta bayani kan ibada kuma kusan maudu'in namu kenan, shin annabi bawan Allah ne kuma yana bautan Allah, ya annabi yayi, ya za mu koyi yanda yayi din mu bauta ma Allah, me ya alakan wannan bayani da kai ta yi da wannan maudu'i namu?
na'am. Na'am. Na'am.
Kaga ai ibada tana da sharuɗa, suka ce sai an ta zamo akwai ikhlasi, sannan kuma ta zamanto akwai mutaba'a, kaga koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara fitowa.
Gaskiya ne, ikhlasi, ƙwarai da gaske, koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To ban dai datse ka ba, na san akwai bayani da ka ɗauko, amma akwai abin da ya shafi shin me hikiman Halittan da Allah Maɗaukaki, kamar yadda ka yi bayani a baya cewa annabi kamar sauran bayi ne.
Eh, na'am. Na'am.
Allah ya halicci bayi, daga cikin bayin akwai annabi. To me hikima na halittan da Allah ya ma bayi?
Na'am. Na'am, to Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka sani, daga cikin sunayen shi Alhakim, shi mai hikima ne, baya yin wani abu face sai da wata hikima.
Na'am. Sai da hikima. Na'am.
Yawa, to daga cikin hikimar da ta sa ya halicci ɗan adam, ya ainihin wato wanzar da su a ban ƙasa, shine wannan magana, wannan maudu'i da muke magana akan shi, shine bauta Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Eh. Yawwa, abin da dama nake so ka ƙara fito mana da shi fili kenan.
Yawa, saboda kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana haka a cikin Alkur'ani mai girma, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin.
Na'am. Illa liya'budun. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan aya yake bayyana mana cewa bai halicci aljani da ɗan adam ba face sai dan su bauta mai.
Na'am. Na'am.
Wannan ita ce gaya, wannan ita ce hikimar da ta sa Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam da kuma aljani.
Allah ya halicci. Na'am. Mm.
Yace ma uridu minhum min rizqin, Allah subhanahu wata'ala baya buƙatan wani abu na arziki daga gare su.
Na'am. Mm. Ya wadata da dukkan.
Yawa, ya wadata daga gare su, domin shine alghani, alghani almutlaq.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya wadata daga duk wani mai taimako, baya buƙatan wani abu daga bayin shi.
Mm. Mm. Mm.
Wa ma uridu an yut'imun, kuma Allah ta'ala ya ce bana buƙatan su ciyar da ni, domin Allah subhanahu ta'ala ya tsarkaka, ya ɗaukaka daga irin waɗannan sifofi na rauni da ɗan adam yake da su, buƙatar taimako ko buƙatar azabtawa.
Na'am. Eh. Na'am.
To wannan ita ce hikimar da ta sa Allah subhanahu ta'ala ya aiko ya halicci ɗan adam a ban ƙasa domin su bauta mai.
Mm. Ya su bauta mashi. To ya za su yi bautan? Kaga dai akwai alaƙa mai ƙarfi akan hikiman da Allah ya halicci al'umma, mutane, halitta, da kuma wannan maudu'i da muke kai cewa mu za mu ɗauki annabi ne sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na bawan Allah, kuma shi ma ya yi bautan, kuma shi ne Allah Maɗaukaki ya ba mu umarni da mu koyi da shi a wurin bautan.
Yawwa, shine. To ya za su yi wannan bautar? Ƙwarai da gaske. Sosai. Ƙwarai. Sosai. Na'am.
Kaga kenan akwai alaƙa mai ƙarfi.
Ƙwarai da gaske.
To ban san ko ka ga ƙarƙare bayani akan wannan gaɓan ba.
Yawa, to ai alaƙar ce ya kamata a ce mun isa zuwa gare ta kai tsaye.
To, na'am.
Yawa, bayan Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam, bai bar shi haka ba, tunda mun faɗa cewa manufar shine ya bauta ma Allah subhanahu wataala.
Na'am. Eh. Na'am. Eh.
To ya za a yi ɗan adam ya bauta ma Allah?
Mm.
Shine sai idan ya san Allah, ko ba haka ba ne, ya san kuma yadda zai bauta mai ɗin.
Na'am.
To a nan ne sai Allah subhanahu wataala ya aiko annabawa da manzanni domin su zama 'yan saƙo zuwa ga bayin shi, domin su karantar da su, su ɗaura su akan turba wadda ita ce turba madaidaiciya wadda za ta kai su zuwa ga bautan Allah subhanahu wataala, bauta wadda take sahihiya wadda Allah subhanahu wataala ya yarda da ita.
Mm. Na'am. Eh. Na'am.
Wannan ita ce hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala ya aiko annabawa da manzanni, tun daga kan shugaban wato uban talikai Annabi Adam alaihi salam, wanda shine annabi na farko da Allah subhanahu wataala ya aiko, wanda duk ɗan adam silsilarsu da tsatsansu yana tikewa ne zuwa ga Annabi Adam alaihi salam.
Mm. Annabi Adam. Na'am. Mm. Zuwa ga Annabi Adam. Na'am.
To tun daga kanshi Allah subhanahu wataala ya fara aiko annabawa da manzanni. Annabi Adam alaihi salam, lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko shi, mutane sun kasance gaba ɗayansu a lokacin akan fitra da Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam.
Na'am. Mm. Mm.
Ma'ana mutane a lokacin suna kan fitra ta tauhidi.
Ba wani ruɗu, ba wani waswasi na shaiɗan.
Yawwa, domin Allah subhanahu wataala ya halicci mutane gaba ɗayansu ne akan fitra ta tauhidi ta bauta ma Allah subhanahu wataala, ba su san wani abu shi shirka ba.
Na'am. Mm.
Akan haka Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haka a cikin hadisi ingantacce, wanda hadisi ne al-qudsi, ma'ana wanda manzon Allah sallallahu alaihi yake rawaitowa daga Ubangiji subhanahu wataala.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
A ciki Allah subhanahu wataala yake cewa inni khalaqtu ibadi hunafa'a kullahum.
Ibadi hunafa kullahu.
Allah subhanahu wataala yake cewa na halicci bayina gaba ɗayansu hunafa'a, ma'ana masu karkata zuwa ga kaɗe ta Allah subhanahu wataala.
Mm. Mm. Zuwa ga Allah Maɗaukaki. Na'am.
Ya ce wa inna ma atatuhum shayatin fajtalathum an dinihim, sai shaidanu suka zo musu suka karkatar da su daga kan addinin su.
Fashtalatum an dinihi. Na'am.
To kaga kenan wani hadisin yana tabbatar mana da cewa 'yan adam gabaki ɗayansu a asali sun kasance akan fitara ta tauhidi.
Kan fitra.
Haka a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa duk wani abin haihuwa, duk wani ɗan adam ana haifan shi ne akan wannan fitara ta tauhidi, kamar yadda ya bayyana a hadisi ya ce kullu mauludin yuladu ala fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Alal fitra. Eh. Mm. Mm.
Ma'ana duk wani abin halitta ana abin haihuwa ana haifan shi akan fitara ta tauhidi, sai dai iyayen shi daga baya su yahudantar da shi idan Yahudawa ne, idan kuma nasara ne mabiya addinin Kiristanci su kiristantar da shi, idan mabiya majusanci ne su majusantar da shi.
Na'am. Mm. Sai taso akan abin da suke kai.
Daga nan shi ma sai ya taso, in aka yi rashin sa'a Allah bai yi sa'a ba ya fahimci addinin gaskiya, shi ma sai ya taso ya bi su akan Wannan addinin ya tashi akan inna wajadna aba'ana ala ummatin kenan wa inna ala atharihim muqtadun, kamar yadda kafirai da suka gabata suka riƙa faɗi, sun tarar da iyayensu akan wani addini, su ma kuma akan shi za su tafi, ba za su bari ba.
Mm. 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 Haka ma abin da ya shafi akhlaq kenan da kuma tarbiyya.
Kwarai da gaske, shi ma duk wannan yana da tasiri.
Hadda cikin wanda ma an haife shi a cikin gidan musulunci, amma kuma tarbiyyan gidan wani nau'i ne, to shi ma yaron fa haka zai taso.
Sosai kuwa. Kwarai, a gurɓatacciya. Sosai. Sosai.
Kar mutane su yi tsammanin sun haifi yaro suna da wani ɗabi'a, suna da wani tarbiyya nasu wanda su kansu sun san bai da kyau, kuma su yi tsammanin yaron nan zai taso akan wani tarbiyya mara kyau, mai kyau da sauransu.
Na'am. Gaskiya ne, ba zai yiwu ba. Kwarai da gaske.
Na'am.
To Malam Abubakar, ana nan ana tafiya akan haka, akan wannan fitara ta tauhidi da Allah subhanahu wataala ya halicci dan adam har zamanin annabi, aka kai zamanin Annabi Nuh alaihi salam, wanda kusan shine farkon manzo bayan Annabi Adam alaihi salam.
Na'am. Alaihi salam.
Tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa zamanin Annabi Nuh, malamai suka ce mutane sun kasance akan wannan fitara ta tauhidi da Allah subhanahu wataala ya halicci mutane akai.
Na'am. Na'am.
Ba a samu shirka da Allah ba a waɗannan zamanunukan. Ɗaruruwan shekaru ne masu yawa.
Na'am.
Malamai sun yi saɓani wurin haddade adadin waɗannan shekaru. To har zuwa lokacin Annabi Nuh alaihi salam, a lokacin ne shaiɗan ya zo ma mutanen shi, ya zayyana musu a shubuhar shi, wanda wannan shubuhar ta kai su ga bautan wani Allah subhanahu ta'ala, ta hanyar zayyana musu cewa akwai wasu salihan mutane a cikinsu wanda Allah subhanahu ta'ala ya bayyana su a cikin Alkur'ani, su ne Wud da Suwa da Yaghuth wa Ya'uq da kuma Nasra.
Yaghutha, Wudda, Yaghutha wa Ya'uq Nasra.
Iblis alaihi min Allah ma yastahiq ya zo ya zayyana musu cewa ai su zana hoton waɗannan mutane, su ajiye su a inda suke zama, suke ibada, saboda su riƙa tunawa da su.
Ibada da sauransu.
Su waɗannan mutane salihai ne, yawwa, sun shahara da ibada da kuma ayyukan alkhairi.
Sai ga Shehu wane kenan, ga Shehu. Na'am.
To a haka suka bi wannan shubha ta shaidan, suka zana hotunan waɗannan mutane, suka ajiye su, ba su bauta musu ba a lokacin. Kawai sun ajiye su ne saboda tuna su, saboda tarihi, yawa a riƙa tuna irin rayuwar da suka yi ta alkhairi.
Na'am. Tunawa da
Sai ana nan ana nan ana lokaci yana ta tafiya, shekaru suna ja, har jahilci ya zo ya shiga mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Ƙarshe shaidan ya ja su suka koma bautan waɗannan gumaka nasu. Shine Allah subhanahu ta'ala ya ba da labarinsa a cikin suratul Nuh: qalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra.
Alihatakum wala tadharunna wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra.
To ƙarshe waɗannan mutane suka koma bautan waɗannan ainihin salihan bayi nasu. Wannan shine farkon tarihin shirka da Allah subhanahu ta'ala a tarihin halittar ɗan adam gabaki ɗaya. To tun daga nan Allah subhanahu ta'ala duk sanda zai aiko manzo, to yana aiko shi da wannan saƙo babba mai mahimmanci, wanda shine kira zuwa ga tauhidi da kaɗai ta Allah subhanahu ta'ala wurin bauta, tun daga kan Annabi Nuh alaihi salam.
Na'am. Na'am. Eh, tun daga bayan Annabi Nuh. Na'am.
Saboda bayan wannan gurɓace wanda aka samu na tauhidi aka koma kan shirka, sai Allah subhanahu ta'ala ya aiko Annabi Nuh saboda ya kira mutanen shi su dawo daga wannan karkacewa da suka yi daga kan hanya madaidaiciya ta shirka da Allah da suka fada zuwa bauta Allah subhanahu ta'ala, wanda Allah ta'ala ya ba mu labarin irin gwagwarmaya da Annabi Nuh ya yi a cikin Alƙur'ani da mutanen shi, har ya ɗauki kusan tsawon shekara 950, alfa sanatin illa 50 ama, yana kiran su a ainihin zuwa ga wata Allah subhanahu ta'ala, amma da yawan su ba su yi ainihin risina zuwa ga wannan kira da yake ba.
Na'am. Na'am. Eh. Kan su koma bautan Allah Maɗaukaki. Eh. Na'am. Eh. Na'am.
To haka Allah subhanahu ta'ala ya ta aiko annabi bayan annabi, manzo bayan manzo.
Na'am.
Duk manzo idan ya zo zuwa ga al'ummar shi, farkon abin da yake fara kiran su zuwa gare shi shine zuwa su bauta ma Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut
Na'am.
wama arsalna min rasulin min qablika illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana
إليه أنه وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا نوحي إليك أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah ta'ala a waɗannan ayoyi yana bayyana cewa babu wani manzo da ya aiko cikin manzanni da annabawa da suka gabata face wannan manzo ya kira al'umman shi da mutanen shi zuwa ga bautar Allah subhanahu wata'ala. Wasu daga cikin al'umman waɗannan annabawa sun yi imani, wasu su kuma sun kafirce musu. Da yawa daga cikinsu sun kafirce mu waɗannan annabawa, sun bijire musu, ba su amsa wannan kira da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa da manzanni da shi ba. Ana haka har Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine annabin wannan al'umma. Shi ma ya zo ya ci gaba da wannan da'awa da annabawa da suka gabace shi suka zo da ita ta
Wato malam, wannan gaba ne mai mahimmanci kake ta bayani.
na'am.
Ma'ana ya kamata farko ma a san waye za a bauta ma kafin mu zo mu kalli cewa kuma waye za mu yi koyi da shi a wurin ibada.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Sosai kuwa. Wannan shine asalin.
So dan so da yawa za ga ana ta tunanin mutane an san tauhidi ko an ɗan samu wani hazzi akan abin da ya shafi tauhidi, amma in ka duba rayuwarmu sai ka ga akwai matsala na mutane ba su ma san waye kamata a bauta ma ba.
Gaskiya ne.
In aka yi tafiya aka yi tafiya, sai ka ga mutane sun yi wani taɓargazan da ya nuna maka cewa har yanzu ba a san Allah ba.
Ƙwarai da gaske sosai. To ai shi yasa malamai a kodayaushe suke jaddadawa cewa tauhidi, karantar da tauhidi shine gaba da komai a cikin da'awa.
Na'am.
Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam idan ya tashi aika a wato 'yan saƙon shi, ko in ce manzannin shi zuwa ga ƙasashe da ya aika su kira zuwa ga addinin musulunci, farkon abin da yake fara umurtansu da su karantar da mutane shine tauhidi.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda ya zo a cikin hadithin Mu'adh ibn Jabal ko radiyallahu anhu, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa garin Yaman, ya ce falyakun awwal ma tad'uhum ilayhi shahadat an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah.
Eh, zai ake shi Yaman. Shahadat Allah ilaha illallah. Na'am.
Sannan daga nan ya ce fa inhum ata'uka lidhalik fa a'limhum, ko maganan sallah da azumi da sauransu.
Na'am. Aka ci gaba dai.
Tauhidin dai shine farko.
Farkon dai abin da shine tauhidi.
Yawa, shine gaba, saboda idan aka rasa tauhidi, Malam Abubakar, to komai ya wargaje.
Komi ya wargaje. Subhanallah.
Yawa, don haka tauhidi baya yawa kuma ba a gama karantar shi, domin shine jigo.
To kana ta bayani ka koro har aka zo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yawa to yawwa, har aka zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine annabinmu na wannan al'umma da Allah subhanahu ta'ala ya aiko shi.
Eh, shi ma kiran da yake akan abota ma Allah.
Yawwa, shi ma ya zo ya ci gaba da wannan kira da annabawa suka gabata a kan shi, shine kira zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu ta'ala da bauta mai.
Na'am.
Shi yasa dukkan annabawa in kana karanta kissansu a cikin Alkur'ani zaka ji an ce annabi wa ila adin akhahum huda ko qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu wa ila thamuda akhahum salihah qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu wa ila Madyana akhahum shu'aiba.
Na'am. Akhahum huda, Allah ma lakum. Akhahum, ibudullah ma lakum. Ila Madiyana,
Haka dukkan annabawan Allah subhanahu ta'ala da kiran da suka zo.
gashi nan.
To haka shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, farkon abin da ya fara kiran al'ummar shi zuwa gare shi shine kaɗai ta Allah subhanahu ta'ala da bauta mai, domin wannan bautar ita ce gaya kuma ita ce babban hikiman da ta sa Allah subhanahu ta'ala ya halicci ɗan adam saboda shi.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi wannan kira tsawon shekarun da ya yi yana da'awa, shekara 23, yana kiran mutane zuwa ga bautan Allah da kaɗaita mai.
Na'am.
Don haka alaƙar a shirinmu da wannan bayani da muka yi shine tunda Allah subhanahu ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne domin ya karantar da mu, ya kira mu zuwa ga bautar shi, to ta yaya za mu bauta mu Allah?
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shine ta hanyar koyi da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shine mawdu'in mu.
Na'am.
Manzon Allah sallam shine madubin rayuwar mu wurin bautan Allah subhanahu ta'ala. Yaya manzon Allah sallam ya bauta mu Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai mu kalla mu kuma sai ya zama shine mizani da za mu auna bautan mu ga Allah subhanahu wata'ala a kai.
Na'am. Na'am.
Yawwa, kusan ina ga alaƙar ta fito ai zuwa yanzu.
Eh, ƙwarai da gaske alakan ta fito da filla filla.
Na'am.
Sai gaba na gaba wanda shine za mu shiga a yanzu.
Na'am.
Shin kaga dai an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah Maɗaukaki. To shin wannan kasantuwan shi bawa wani tawaya ne a gare shi koko wani bajinta ne, ko kuma me yasa Allah bai sanya Annabi ya zama wani sharik ba, sai ya bar shi a matsayin bawa?
Na'am.
Meye matsayin kasantuwan Annabi bawa ne na Allah Maɗaukaki? Shin tawaya ne a gare shi? Kamar yadda wasu suke ganin cewa Annabi ya ce kar a mai kaza, kar a mai kaza, wasu abubuwa da Allah kaɗai ne ke ɓanta da su.
Ƙwarai.
Wasu suna ganin idan kai haka to ka samu tawaya, ko in ce ka rage ma Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayi.
Na'am.
Kai tsaye kawai zan ce manzilatul ubudiyya, shin meye ma'anan iya abin yake?
Na'am. To a Malam Abubakar, matsayin bauta ga Allah subhanahu wata'ala ba ƙaramin matsayi ba ne.
Na'am.
Matsayi ne da yake babu wani matsayi da wani ɗan adam zai iya wuce shi.
Ƙwarai da gaske.
Domin gabaki ɗaya 'yan adam bayi ne ga Allah subhanahu wata'ala, shi ne mahaliccinsu gabaki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Don haka kasantuwa an siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa bawa ne na Allah ko kaɗan ba tawaya ba ce, bal ɗaukaka ce da kuma sharafi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Alaihi wa sallam.
Abin da zai tabbatar mana da wannan shine Allah subhanahu wataala da kanshi a cikin Alkur'ani ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurare da yawa.
Na'am. Na'am.
Amma gabaki ɗaya a cikin Alkur'ani, Malam Abubakar, a wuri huɗu ne kawai Allah subhanahu wataala ya kira manzon Allah sallam da sunan shi.
Da sunan shi.
Amma dukkan sauran wuraren yana siffanta shi ne Da bawa.
Ko dai manzo ko ba annabi ko bawa.
Ko dai ya siffanta shi da siffa ta bawa, ko kuma ya siffanta shi da siffa ta manzo ko annabi.
Eh.
Yawwa, kuma a wurare da yawa wanda bigire ne na bayyana wato wani matsayi maɗaukaki, sai kaga Allah subhanahu ta'ala ya kira manzo sallam da bawa.
Na'am. Matsayin shi ne mai girma. Ya kira shi da bawa. Na'am.
Misali, lokacin da Allah subhanahu ta'ala zai magana akan Isra'i da Mi'raji da ya da Annabi Muhammad sallam, tafiyar da manzo sallam ya zuwa sama, saman bakwai, ya je ya gana da Ubangiji subhanahu ta'ala.
Da Mi'raji. Kaga al'amari ne mai girma. Na'am. Na'am.
Allah subhanahu ta'ala cikin suratul Isra ya ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, sai ce asra bi 'abdihi.
Asra bi abdihi. Na'am. Bi abdihi.
Tsarki ya ɗaukaka ga Allah subhanahu ta'ala wanda ya yi Isra'i, tafiyar dare kenan ko, da bawan shi a manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam.
Bawansa. Eh. Mm.
Kaga sai Allah ya siffanta shi, yawa, ya sarraha cewa bawa ne,
Mm. Kaga nan an sarra cewa shi bawa ne, kuma tare da cewa bagire ne da aka nuna girman annabin, tunda ba wani annabin da aka ma wannan, aka ba shi wannan daraja.
yawa, girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda Isra'i a ɗaukan manzon sallam da aka yi zuwa sama, ya je ya gana da Allah subhanahu ta'ala, ba ƙaramin sharafi ba ne wannan, ba ƙaramin matsayi ba ne.
Eh. Na'am. Mm.
Babu wani bawa da zai samu wannan matsayin.
Na'am. Na'am.
Amma duk da haka Allah subhanahu ta'ala sai siffanta manzon Allah sallallahu da cewa bawa ne, saboda shine matsayin da ya dace da shi din.
Da bawa. Mm. Na'am.
Haka a cikin suratul Najm har ila yau cikin batun abin da ya shafi Isra'in, Allah subhanahu ta'ala yake cewa fa auha ila abdihi ma auha.
Mm. Isra'il. Ila abdihi ma auha.
Sai Allah subhanahu ta'ala ya yi wahayi zuwa ga bawan shi.
Mm.
Kaga a nan ma sai siffanta shi da bawa.
Kaga can an ambaci farkon tafiyan, can kuma an ambaci abin da ya gudana a cikin ma dai aka ce shi bawa ne.
Yawwa, abin da ya gudana a cikin tafiyar sosai, ƙwarai da gaske. Kaga a nan Allah ta'ala ya siffanta shi da bawa.
Da bawa, na'am.
Haka da Allah subhanahu ta'ala ya zo bagiran wato bayani akan saukar da Alkur'ani da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, saboda Alkur'ani shine mafificin littafai gaba ɗaya da Allah subhanahu ta'ala ya saukar, shine mafi girman ni'imar da Allah subhanahu ta'ala ya ma wannan al'umma da kuma annabin wannan al'umma gaba ɗaya.
Alaihi wasallam. Na'am. Ƙwarai da gaske. Yi wannan al'umma. Mm. Sallallahu alaihi
To a nan ma da ya tashi sai ya kira shi ko ya siffanta shi da sifa ta bawa, ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja.
bawa. Mm. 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 Na'am.
Kaga a nan shi ma ya ce anzala ala abdihi, ya kira shi da bawa.
Abdihi. Mm.
Haka a cikin suratul Furqan, wannan suratul Kahf kenan ko, a cikin suratul Furqan a nan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira.
Mm. Ala abdihi. Mm.
Anan ma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta annabin shi da bawa.
Mm. Na'am.
Haka a can cikin suratul Jin Allah subhanahu wa ta'ala yake da ya zo bigiran irin yadda manzon Allah sallam ya yi gwagwarmaya wurin da'awa, shi ma ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu, ya ce qama Abdullahi, a nan ma sai ya kira shi da bawa.
Mm. Abdullahi yad'u. Mm.
To haka za ka yi ta gani Malam Abubakar, wurare da yawa suna nan a cikin Alkur'ani da Allah subhanahu ta'ala in zai tashi siffanta manzon Allah sallam sai ya siffanta shi da wannan sifa ta bauta, domin matsayi ne maɗaukaki.
Mm. Na'am. Da bawa. Mm.
Domin manzon sallam dan an ce bawa ne na Allah ba wai yana nufin an tauye mai matsayin shi ba, domin a cikin bayan ma ai matsayi matsayi ne.
Na'am.
To manzon Allah sallam shine wanda yake a ƙololuwa, shine yake ƙimma na wannan wato a matsayi na bauta din.
Mm. Shi kan ƙin Eh. Mm.
Ai ko a cikin bayi da ake da su na tsakanin mutane da mutane, irin kamar sarakuna da sauransu, ai zaka ga akwai wanda ya fi wani daraja da ɗaukaka, ko ba haka ba ne?
Na'am. Eh. Na'am. Eh.
Walillahi almasalul a'la, mataki mataki ne.
Ƙwarai da gaske, mataki mataki ne.
To haka a cikin bayan Allah subhanahu ta'ala su ma ba ɗaya suke ba.
Mm.
Allah subhanahu ta'ala ya fifita sashi akan sashi.
Na'am. Na'am.
Don haka Allah subhanahu ta'ala ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran bayi gabaki ɗaya, ya sanya shi shine wato mafi falala, mafi ɗaukaka daga cikin bayi.
Mm. Mm.
Shi yasa shi da kanshi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ma da kanshi wannan matsayin, domin yana alfahari da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Lokacin da wasu mutane suka zo wurin manzon Allah sallam suna siffanta shi da wasu sifofi na wato irin kaman kwarzantawa da wato yabo irin mai yawa ɗin nan, sai manzon Allah sallam ya ce musu la tatruni kama atratin nasara ibn Maryam.
Mm. Eh. Ibn Maryam.
Yace kada ku wuce gona da iri wurin yabona ko wurin siffanta ni kamar yanda ya tsawatar sosai kuwa, kamar yadda nasara suka yi, domin nasara kiristoci da haka suka fara.
Mm. Shi ma ya tsawatar kenan shi kanshi akan kar a wuce gona da iri. Na'am.
Ƙarshe har ya kai ga wasunsu suna siffanta Annabi Isa alaihi salam da cewa Allah ne, wasu suka ce dan Allah ne, subhanallah, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira.
Matsayin Allah. Mm. Subhanallah. Mm.
Dan haka sai manzo sallallahu ya gargaɗe al'umman shi, ya ce la tatruni kama atratin nasara ibn Maryam, innama ana abdun, ya ce ni ba kowa ba ne face bawan Allah.
Mm. Na'am.
Faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah, manzon Allah. Wannan shine matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm.
Har ila yau mana Abubakar, sauran annabawa gaba ɗaya su ma Allah subhanahu wataala ya jingina su zuwa ga wannan matsayin.
Na'am.
Ba manzon Allah sallam kaɗai ba ne.
Sauran annabawan Allah su ma Allah subhanahu ta'ala cikin Alkur'ani duk sanda ya tashi siffanta su, zaka ji ya kira su da wannan sifa madaukakiya ta bauta, kamar yadda Allah ta'ala ya siffanta Annabi Ibrahim da 'ya'yan shi Annabi Ishaq da Yaqub, ya ce wadhkur ibadana Ibrahim wa Yaquba wa Ishaq wa Yaquba ulil aidi
Na'am. Ibadana wadhkur abdana wadhkur, ga sunan dai duk Allah wal absar eh.
ulil aidi wal absar. Can cikin suratu Maryam, kaf haya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya.
Eh. Abdahu. Eh.
Nan annabi Zakariya shi ma Allah ya siffanta shi da cewa bawa ne na Allah. Haka annabi Isa alaihi salam, lokacin da mahaifiyar shi ta haife shi, mutan al'umman shi suka zo suna tambayanta ina ta samo shi, Ya ta ishara zuwa gare shi cewa su yi magana da shi ko sai ce inni Abdullahi ataniyal kitab, ya ce ni bawan Allah ne.
Eh, magana ce. Eh. Yace inni Abdullah atana alkitab.
To haka annabawan Allah gaba ɗayan su a cikin Alkur'ani za mu yi ta ganin inda Allah subhanahu ta'ala ya siffanta su da wannan sifa, domin sifa ce ta ɗaukaka.
Eh.
Saboda ai jingina sun da aka yi zuwa ga bauta ga Allah subhanahu ta'ala ba ɗaya yake da irin bautar da take tsakanin 'yan adam da 'yan adam ba.
Ƙwarai da gaske.
Yawa, jinginawa ce ta bawa da mahaliccin shi.
Na'am.
Saboda haka wannan matsayi ne maɗaukaki, kuma matsayi ne wato na karramawa da kuma ainihin girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Darajantawa da sauransu. Na'am.
Kuma a wannan gaba har ila yau, Malam Abubakar, in ka duba zaka ga an samu wato ɓangare biyu. Mutane sun rabu ɓangare biyu.
Na'am.
Akwai waɗanda suke sun wuce gona da iri akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan matsayi, sun yi guluwi, sun ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu sifofi wanda ba shi da su, wanda kusan zaka ce sifofi ne ma na Allah subhanahu ta'ala suka ɗauka suka jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sun yi guluwi. Matsayi fiye da nashi. Na'am. Suka jingina masa sallallahu alaihi wasallam.
To waɗannan sun kauce hanya. Akwai kuma waɗanda sun yi abin da ake kiran shi a ifrat ko tafrid, sun wato yi sakwa-sakwa, sun sassauta matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun sauko da shi ƙasa har sun mai da shi kaman gama garin mutane.
Eh, tafriq. Na'am.
Wannan su ma sun yi kuskure.
Sun yi kuskure.
Dukkan su suna wato gefe, ala tarfain, kamar yadda ake cewa wala taghlu fi shay'in min al-amri waqtasid ko kila tarafai qasd al-umuri dhamimu.
Ala tarafin. Eh. Eh. Na'am.
To Ahlus sunna wal jama'a Allah subhanahu ta'ala sai ya datar da su, sai suka zama suna tsaka tsaki.
Na'am. Wasat.
Dama su a koda yaushe haka suke, wasat, yan tsakiya ne su.
Wasat.
Su ba su zama cikin waɗancan masu guluwin ba, waɗanda suke ɗaukan wasu sifofi na Allah suna jinginawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wasu daga cikin sufaye suke yi, suna nuna cewa manzon Allah sallallahu ya san gaibi, yana iya taimako na ceto akan abin da wani ɗan adam ba shi da iko a kai, da sauran sifofi da suke jingina zuwa gare shi, kamar yadda irin wani daga cikin mawaƙan sufaye wanda ake kiran shi Al-Busairi ya allafa wata kasida tashi Alburda, kasida ce sananna, mutane da yawa na san sun santa.
Na'am. Na'am. Allah kaɗai kaɗanta. Eh. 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 Na'am.
A ciki ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a ciki. To amma abin da kai shine ya wuce gona da iri wurin wannan yaban.
Eh. Ya wuce gona da iri. Na'am.
Daga cikin wasu baituka da malamai suke yawan buga misali da su a irin wannan bigiran shine wasu baiti, wani baiti da yake cewa ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduthil hadith al-amami in lam takun akhidan yawm al-ma'adi yadi afwan wa illa faqul ya zallat al-qadami fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami, har zuwa ƙarshen abin da ya faɗi.
Mali man aludhu bihi siwaka Mm. Na'am. Wa min ulumika ilmu al-lawhi wal qalam.
Wannan baituka ne da suka ƙunshi wuce gona da iri, saboda a cikin waɗannan baituka yana nuna cewa daga cikin wato abin da yake roƙa yake fata ya samu a wurin manzon Allah sallam shine samu ceto, yawan ba shi da wani wanda yake fakewa zuwa gare shi idan wani al'amari na tashi hankali ya faɗo face manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mali man aludhu bihi siwaka. Na'am. Inda huduth.
Kaga wannan kuskure ne. Allah subhanahu wataala shi kaɗai yake da wannan sifa, shi kaɗai ne ake fakewa zuwa gare shi, ake komawa zuwa gare shi duk sanda wani abu na tashi hankali ya afkoma mutane, domin shi ne yake da iko ya gusar da wannan abun.
Na'am.
To wannan kaga wuce gona da iri kenan. Akwai wanda kuma kamar yadda muka bayani su kuma sun zama wato sun yi sakwa-sakwa da yawa, sun sassauta al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Sun yi sakaci da yawa.
Shi yasa har sai a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, wani abu ya zo a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su riƙa ja in ja da wannan abu, saboda suna gani ai magana ce ta ɗan adam wanda yake gama gari, ba dole ba ne ainihin su sallama zuwa ga wannan magana.
Na'am. Na'am.
Wannan duka kuskure ne. Don haka manzon Allah sallam bawa ne kamar sauran bayi, amma sai dai Allah subhanahu ta'ala ya fifita shi akan sauran bayi, ya aiko shi da risala, kuma ya mishi wahayi zuwa ga mutane. Da wannan Allah subhanahu ta'ala ya fifita annabawa ga baki ɗayansa akan sauran ainihin gama garin mutane.
To, akaramakallah, ka koro bayanai masu muhimmanci, masu alaƙa mai ƙarfi da wannan maudu'i da muke tattaunawa. Amma ina ga za mu ɗan tafi hutu rabin lokaci, bayan nan sai mu dawo ka ci gaba mana da sauran abubuwan da suka rage.
To, ba laifi.
Don haka masu kallon mu da saurare, muna muku fatan alkhairi. Muna sa ran kada ku yi nisa, za mu dawo bayan ɗan lokaci kaɗan, za mu ci gaba mu ɗora a daidai inda muka tsaya. Saboda haka kada a yi nisa da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.